الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وإن شر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na 119 kenan za mu gabatar a yau insha Allah a karatun littafin Alhujjat fi bayanin mahajja, littafin al'imam Ismail bin Muhammad At-Taimi, mai rasuwa shekaru 909 da suka shige a birnin Isfahan. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya gafarta masa. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan hana jayayyar addini. Wannan darasi yana hana jayayyar addini. Mujallar na farko, shafin 198. Za mu ci gaba babi musamman da ya ware insha Allah, faslun fi nahyi anil khusumati fi din, babi da yake ɗauke da bayanin an hana an nahyi anil khusumati. Wannan babi yana ɗauke da bayani cewa an hana samun jayayya fiddini game da al'amura na addini. An hana, babu kyau, babu kyau musulmi ya riƙa jayayya game da addinin Allah. Wa mujanabatu ahlil khusumati, wa mujanabati ahlil khusumati, da nisantar masu jayayya din. Wato duk wani littafin da zaka duba, idan dai malaman farko ne suka rubuta akan aƙida, to zaka tarar da wannan bayani. Babu shakka malaman sunna suna hana jayayya game da al'amari na addini. Yana da haɗari mai girman gaske, yana da haɗura. Bayaninsa ya gabata a darasin Sharhu Sunna. Wato malamai suna tsawatarwa a kai domin la'akari da rayuwar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya bar sahabbai sun fi mutum 100,000, ma duk waɗannan mutane 100,000 ba a samu wanda ya yi debate game da addinin Allah ba sai Abdullahi bin Abbas shi kadai. Wannan yake nuna cewa jayayya game da al'amari na addini yana da hadari, sai an cimma wasu sharuɗa masu yawa. Wanda ya cimma irin waɗannan sharuɗa shine Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yarda. Kuma idan ka dubi tsarin yadda Abdullahi bin Abbas ya gabatar da debate ɗinsa da Alkhawarij, kai ka sani babu shakka jayayya game da addini yana da haɗari, musamman saboda shi addinin Allah debate ɗinka baya sa shi ya ci gaba. Shari'a tana hannun Allah ne tabaraka wa ta'ala.
Idan Allah ya yi nufin mutane za su shiryu, za su shiryu. Don haka yana da haɗari, babu shakka. Wannan dalilin ya sa kaga duk wani malamin da ya rubuta littafi akan aƙida, insha Allah inda yana cikin as-salaf, to zaka tarar da cewa ya ware babi musamman akan al'amari na addini. Al-Imamu Malik yana aka masa tambaya game da jayayya game da addini. Shin idan mutum ya san sunnar Annabi, ake tambayar al-Imamu Malik, idan mutum ya san sunna, Allah ya taimake shi, mutum ya gane sunnar Manzon Allah, ya kamata ya yi ƙoƙarin kare wannan sunna ta hanyar jayayya? Sai al'imamu Malik ya ce a abin da ya kamata shine ya faɗi sunna ɗin, in ya faɗa ya yi shiru, ya gama aikinsa, ba jayayya. Allah ka samu iya koyi da su. Akhbarana Ahmad bin Abdul Ghaffar bin Ashta al-Ansari. Bin Ashta, ya sa Ashtatu alhali ha'un ne. Ana ce masa Abdul Ghaffar, Ahmad bin Abdul Ghaffar ibn Ashta al-Asbahani. Akhbarana Abu Mansur, shine Ma'mar bin Ahmad az-Zahid. Ana ce masa Ma'mar bin Ahmad az-Zahid. حدثنا عبد الله بن محمد بن جعفر، حدثنا ابن الطهران، حدثنا أحمد بن سنان الواسطي. شي أحمد بن سنان malamin su الإمام البخاري kenan, da الإمام البخاري da الإمام Muslim da الإمام Abu Dawud da الإمام Ibn Majah, duk malaman su ne. Ana ce masa Ahmad bin Sinan. Don haka yasa hadisin nan yana da kyau. حدثنا ابن مهدي، عبد الرحمن ابن مهدي، shine ake kira Ibn Mahdi. قال سمعت سفيان الثوري، ya ce na ji Sufyan الثوري قال, ya ce كان يقال, a zamanin sahabbai ana cewa man ja'ala dinahu gardan lil khusumati, wanda ya saka addininsa ya zama target na jayayya, aksara tanaqula, to zai yawaita ƙaura daga wannan aƙida zuwa wancan aƙida. Don mutumin da ya mai da addini yana ganin ta inda za ka gane addini shine ta hanyar debate. Wannan sahabbai suna faɗa, zamanin sahabbai kenan. Idan ka ji malamin farko yana cewa kana yuqalu, wato yana nufin a zamanin sahabbai ga abin da ake cewa. A zamanin sahabbai, a zamanin salaf, ana cewa duk mutumin da ya ɗauka cewa za a gane addinin ƙwarai ta hanyar debate, shine ya mai da addininsa garabon, shine target. Ya zamanto ta hanyar gane addini shine ta hanyar debate. Ya ce to insha Allah wannan zaka ga yana yawan ƙaura, domin idan aka samu malamin da ya ƙware ta debate sai ya koma nashi aƙida. Gobe idan aka samu malamin da ya fi wannan kuma ƙwarewa ta debate sai ya koma nashi aƙida. Allah ya kare mu. To wannan ba maganarsa ba ce ba, wato yana cewa kana yuqal, ba maganar mutum ɗaya, bai ayyana malami guda ba, bai ayyana malami guda ba, amma babu shakka maganar Umar bin Abdulaziz ce. Umar bin Abdulaziz daga cikin shugabanni da aka yi masu adalci a tarihi, Allah ya masa rahama, yana cikin jikokin Sayyidina Umar bin Khattab. Za ka ga wannan bayani na Umar bin Abdulaziz a Kitabul Ibanatil Kubra na Ibn Batta, hadisi na 583. Za ka gani a Kitabul Shari'a na al-Imam al-Ajurri, shine hadisin 116. Yana Sunan Darimi, yana Sunan Darimi hadisin 312, da kuma Kitabu Sunna na Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal, hadisi na 103. So kaga waɗannan duk littafan akida ne na malaman farko: Kitabu Shari'a, Kitabul Ibanatil Kubra, Kitabu Sunna, duk waɗannan littafan malaman farko ne. Kuma in ka duba duk zaka gani bayanin Umar bin Abdulaziz. Umar bin Abdulaziz shi ya faɗa, ya ce in ka ɗauka za a gane gaskiya ne ta hanyar debate, to ba za ka mutu akan aƙida ɗaya ba. Domin me? Saboda shi debate Ba lalle ba ne ya kasance mutumin da ya iya magana shi ya fi hujja. Za ka samu wani mutumin Allah ya ba shi ilimi amma bai iya magana ba, saboda haka nan da nan sai a kure shi, alhali akwai ilimin, yanda zai kafa hujjan ya rasa. Za ka samu wani mutumin kuma ba shi da ilimi amma Allah ya ba shi tsiwa, ya iya magana. Don haka ta iya maganarsa sai ka ɗauka ya fi hujja, alhali ba haka ba ne. Domin haka yasa yake cewa in dai ka mayar da addini ta hanyar ganewa, shine hanyar debate, to babu shakka mutum ya yi asara. Domin ba lallai ba ne a debate ya kasance wanda kake ganin ya fi ƙarfin hujja, ba lallai ba ne ya zama shine ya fi ƙarfin hujja ɗin. Ba abin mamaki ba ne ya kasance wancan bai iya magana ba ne. Don haka yasa duniya ta ɗauka cewa an ƙure shi. Da shi ne malamai suke cewa ya'ani min bid'atin ila bid'a. Kuma har yanzu in ka duba za ka ga idan ka ga mutum yana yawan ƙaura daga wannan ɗariƙa zuwa ga waccan ɗariƙa, to za ka samu wannan abin ya halaka shi. Yakan dubi iya maganar malami ba wai dalilai na shari'a ba. Saboda haka idan aka samu malami wanda ya iya magana, nan da nan sai ya koma wajensa. To wannan yana littafin Muwatta ta al-Imam Malik, hadisi na 918. Akwai malamin da ake kira Muhammad bin al-Hasan ash-Shaybani, yana cikin almajiran al-Imam Malik, kuma yana cikin manyan almajiran al-Imam Abu Hanifa, wanda har shi ma ake ganin yana da nashi mazhaba ta kansa. Muhammad bin al-Hasan ash-Shaybani yana daga cikin waɗanda suka kawo riwayoyi na Muwatta ta al-Imam Malik. Akwai riwayarsa musamman da ya kawo bayanin Umar bin Abdulaziz a littafin Muwatta, sai ya ce wa bihadha na akhudhu. Saboda haka mu, yana cewa su malaman farko wannan shine abin da suka riƙe. Me suka riƙe? La yanbaghi al-khusumatu fi din, ba daidai ba ne a samu jayayya akan addinin Allah. Idan har Allah ya nufe ka da gane gaskiya, ka riƙe, magana ta kare. Idan ka faɗa ka gama aiki, ba dole ba ne ka sa mutum ya yarda, saboda ka ba magana debate. Akwai bayanai da za ka samu masu yawa musamman ga waɗannan littafai da muka ƙirga, kamar Sharhu Itiqadi Ahli Sunna, littafin al-Imam Lalaka'i, hadisi na 218. Sai mu je hadisi na gaba. قال وأخبرنا عبد الله بن محمد بن جعفر. Yace kuma Abdullahi bin Muhammad bin Ja'far ya ba mu labari. Haddasana Muhammad bin Abbas, haddasana Muhammad bin Musanna al-Anazi, haddasana Hammad bin Mas'adata, ana ce masa Hammad bin Mas'adata Tamimi, an Imran bin Muslim al-Basri qala kana al-Hasan. Wannan malamin yana daga cikin malaman Basra waɗanda suke tare da Alhassanul Basri, babban tabi'i, Allah ya masa rahama. Alhassanul Basri kaga tabi'i ne. Duk waɗannan misalai yana ɗauko mana ne daga malaman farko don ka gane matsayin jayayya akan al'amarin addini ba shi da kyau. Alhassan al-Basri ya ce iyakum wal munaza'a, ku kiyaye ja'in ja, shine al-munaza'a, domin at-tanazu'u shine ka ja na ja, shi sa ake ce masa al-munaza'a. Ku kiyaye ja'in ja, iyyakum wal khusuma, ku kiyaye jayayya, inji al-Hasan al-Basri. Yana ya'ani fi dini, wato yana nufin jayayya da ta shafi addinin Allah. To wannan yana Ibanatul Kubra na Ibn Battah, hadisin 637, yana Kitabu Shari'a al-Imam al-Ajurri, hadisin 119, yana cewa iyyakum haula alladhina yaquluna ara'aita ara'aita. Al-Hasan al-Basri ya ce ku kiyaye duk mutanen da suke cewa shin in kaza ya faru, shin meye hikimar kaza, wanda ke ƙoƙarin ya tono al'amarin addini. Al-Hasan al-Basri ya ce wannan shi ma ka kiyaye shi, domin shi musulmi idan aka gaya masa maganar Allah da maganar manzon Allah, sam'an wa ta'a, ba maganar don me, babu dalilin da zai sa musulmi ya tuhumci hukuncin Allah. To da zarar mutum kaje yana tuhumar hukuncin Allah, don me aka ce kaza, Al-Hasan al-Basri ya ce ka kiyaye wannan, kar ma ka zauna da shi. Don haka yasa su babin yake cewa mujanabati ahlil khusumati, a nisanci duk masu jayayya. Wa qala fi ghairi hadha al-hadis, kuma al-Hasan al-Basri ya faɗa ba a wannan riwayar ba, wato a wani hadisi kuma aka samu an al-Hasan al-Basri annahu qala li rajulin, al-Hasan al-Basri ya taɓa gaya ma wani mutum, ya ce masa inna ma yukhasimu shakku fi dinihi, inna ma yukhasimu shakku fi dinihi, ma bai sanya shadda akan kafin ba. Waye wanda yake jayayya game da addininsa? Sai Alhassan al-Basri ya ce ai wanda yake shakkanta ne. In kana shakkan addininka shine kake masa ma jayayya. Alhassan al-Basri ya ce wa ana qad absartu dini, ni na riga na riƙe basira game da addini na, ba na shakkansa. Fa in kunta fi dinika fi shakkin, idan kai kana shakka game da addininka, fazhab waltamishu, sai ka tafi neman addininka. Wanda yake shakka shi yake jayayya. Alhassan Basri ya ce ni ba na shakka, saboda haka ba dalilin jayayya da zan yi. To sai hadisi na gaba ya ce qala wa haddathana Abu Bakarin, shine Ahmad bin Muhammad bin Yaqub, haddathana Ahmad bin Mansur, haddathana Ahmad bin Mansur Zajun, حدثنا أبو وهب، أبو وهب شين محمد بن مزاحم المروزي قال سمعت أخي، يتي ناجد أن وانا شي وانا مالمي محمد بن مزاحم yana da ɗan uwansa, wansa sunan shi Sahal bin Muzahim almarwazi, kuma dukkansu malamai ne, dukkansu malamai ne, Allah ya musu rahama. Yana cewa ya ji ɗan uwansa ya ƙulu yana cewa matsalul ladhi yunazi'u fi din, misalin mutumin da yake jayayya game da addini, matsalul ladhi yas'adu ala sharafi, kamar mutum ne ya hau kan tsauni, ya hau kan dutse. Kamar yanzu akwai mutanen da suke hawa dutse, za ga mutum yana hawa dutse, wani da igiya, wani ma babu igiyar, haka kawai da yatsansa yana kama dutse yana hawa. To shi malamin nan ya ce idan kana jayayya ga addini kamar mutum ne ya riƙa hawan dutse, ya hau wuri mai tsauni, shine asharaf. In saƙaƙa, in ya faɗo, halaka, mutuwa zai yi. Wa in naja, in ya tsira, lam yuhmad, ba a gode mara, bai abin gwaninta ba, shirme ne. To kaga halaka ce. To abin da yake nufi shine idan za ka yi jayayya game da addinin Allah kana da hadari, domin ba mamaki ka haɗu da wani kafirin da ya fi ka zurfin bincike. Idan musulmai suna tare kuma ana ganin babu kamar ka, shi ko ya riga ya ma shiri, sai ya kamo ka ta inda ba za ka ba da amsa ba. A wurin za a ce to an kuda malam, ba mamaki a dalilin wannan mutane da yawa su yi ridda, saboda suna ganin tunda an kure ka an gama da musulunci. Don haka yasa yake cewa jayayya game da addini haɗari ne, wanda kamar kana hawa dutse ne, in ka faɗo halaka ce. Saboda haka ba abin mamaki ba ne ka tarar da wanda ya fi ka basira, ya fi ka hikima. Bare akwai kafirai da za ka samu sun ɗauki shekaru masu ɗimbin yawa suna nazarin addinin musulunci saboda kawai yanda za su sa musulmi ya yi ridda. To ta irin wannan jayayyar tana iya zama halaka gare ka. Yace sannan in ka tsira ba abin yabo ba ne. Allah shi kare mu. Kala sai ya ce wa haddasana Abdullah bin Ahmad bin Asyad, wa haddasana Abdullah bin Ahmad bin Usaid al-Ansari bin Usaid al-Asbahani. حدثنا أبو بكر الأثرم، أبو بكر الأثرم الماجر الإمام أحمد بن حنبل، أنا تشمس أحمد بن محمد الإسكافي، yana cikin almajiran al'imamu Ahmad bin Hanbal, Allah ya musu rahama. حدثنا عيسى بن مينا المديني.
Isa bin Mina al-Madini. Kaga bai kira sunansa wanda mutane za su gane ba. Wannan malamin Isa bin Mina al-Madini shine malamin da ake kiransa Qalun, masanin karatun Alqur'ani, muqri'ul Madina, wanda yana cikin malamai da Allah ya ba su ilimin tilawa, ilimin qira'a ta Alqur'ani a garin Madina, almajirin Nafi'u Maula Ibn Umar, shi ake kira Qalun. Ya fi shahara da Qalun, amma a nan sai ya kira asalin sunansa, asalin sunansa ya kawo adam, shine ake kira Isa bin Mina al-Madini. Allah ya masa rahama. حدثنا عبد الرحمن بن أبي الزناد عن أبيه. عبد الرحمن بن أبي الزناد يكربو حديث نن دغ بابانسا، بابانسا كو شيني عبد الله بن زكوان المدني. عبد الله بن زكوان المدني asali mahaifinsa bawan matar Sayyiduna Usman. Sayyiduna Usman yana da wata mata da ake kiranta Ramlatu bintu Shaiba. Ramlatu bintu Shaiba bawanta shine mahaifin Abdullahi bin Zakwan. Ya samu yanci kuma cikin ikon Allah ya karatu ya zama cikin manyan malamai a duniya. Allah ya musu rahama. Kaga kenan wannan tabi'i ne saboda ya yi zamani da sahabban manzon Allah. To shine yake ba da labari. Wannan malamin ya ce inna sanana la tukhasam, ya ce ai hanyoyi, hanya ta addinin Allah, hanya ta addinin Allah bai kamata a yi jayayya a kanta ba. Wala yanbaghi laha an tuttaba bir ra'ayi, bai kamata a bi hanyar addini ta ra'ayi ba. Wato ba tunani ne yake sa mutum ya bi addinin Allah ba, ba tunani ba ne. Walau fa'alan nasu zalika, da mutane za su mai da hankali shine ma'aunin bin addini, lam yambu yawmun, babu ranar da za ta wuce illan taqalu min dinin ila dini, face mutane sun yi ƙaura daga wannan addini sun koma wancan addini. In dai da a ce da hankali za ka gane gaskiya, da hankali shine za ka gane gaskiya, to babu shakka da kullum za ka yi ta ƙaura daga wannan addini zuwa wancan addini. Dalili kuwa saboda Allah bai gina addini akan hankalin ɗan adam ba. Allah bai tsara addini akan hankalin ɗan adam ba. Walakinahu yanbaghi lis-sunani an tulzama, ya kamata hanyoyi na Allah ya kasance an lizimce su, wa yutamassaka, a riƙe su, wa yutamassaka biha alama wafaqa ra'ayi. Shin abin da aka gani na addinin ya dace da tunani, aw khalafahu, kuma ya saba wa tunani? Wato babu cewar sai abin da ya dace da hankalinka shine zaka ɗauka. Idan aka ce maka ga abin da Allah ya faɗa, ga abin da manzon Allah ya faɗa, ko da abin ya saba ma hankalinka ya kamata ka riƙe, domin ba lalle ba ne Allah ya shar'anta abin da ya dace da hankalinka. Sai ya ce wala amri, ina rantsuwa da mahaliccin rayuwata, inna sanana, ya ce ai hanyoyi na addini wa wujuhul haq, fuskoki na gaskiya, la ta'ati kasiran ala khilafin ra'ayi, sau da yawa zaka samu masu saba ma hankalin dan adam. Wato inda zaka dubi shari'ar musulunci, inda zaka dubi sunnonin manzon Allah, to zaka ga cewar shari'a sau da yawa Allah ya tsara ta ne ba daidai da hankalin mutum ba, ba daidai da hankalin mutum ba. Don haka yasa ka ji wasu suna cewa wai shari'a saɓanin hankali, ko da dai wannan ba daidai ba ne. Don babu shakka Ibnu Taymiyya ya magana akai, yana cewa ita shari'a ba ta saba wa hankali, illa dai ba lallai ba ne hankalinka ya kai ga gane hikimar. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala duk abin da ya shar'anta akwai hikima. Idan ko akwai hikima to ya dace da tunani, amma ba lallai ba ne kai ka fahimci hikimar wannan abin. Sai ce wa mujanabatihi, kuma za ka samu hanyoyi na shari'a sukan nisanci ma hankalin tunanin mutum, khilafan ba'idan, nisantar mai nisa. Fama yajidul muslimuna buddan, don haka musulmai babu makawa gare su. La yajidul muslimuna buddan min ittiba'iha, Su musulmai babu makawa dole ne su bi tafarkin Allah, wal inqiyadi laha, su yi da'a ga hukuncin Allah. Wal misli zalika, saboda haka, wato saboda irin wannan, wari'a ahlul ilmi, masu ilimi ya kasance sun kiyaye Allah. Idan aka ce wari'a, ittaqa. Wari'a ahlul ilmi, masu ilimi ya kasance sun kiyaye ahlul ilmi wa dini, masu ilimi da addini, fa kaffahum anir ra'ayi. Saboda haka wannan kiyaye wanda suke yi sai ya hana su bin ra'ayi. Wa dallahum ala gaurihi, wannan kiyayewan ya kai su wato ga gane zurfin shari'a wa aurati da abin da shari'a ya ɓoye, saboda shari'a ta ɓoye ilimi mai yawa wanda babu wanda ya san shi sai Allah. Sannan shari'ar Allah tana da zurfi, ba wanda ya isa ya gano kasanta. To tun da shari'ar Allah tana da zurfi, sannan akwai sirri, kai ba za ka iya sanin sirrin ba. Don haka malamai sai suka gane ka bi Allah, ka bi manzon Allah kawai shine tsira. Kar ka auna hukuncin Allah da tunaninka, domin idan ka auna hukuncin Allah da tunaninka, ƙarshe mutum halaka zai. Domin Allah bai tsara addinin akan tunaninka kai kaɗai ba. Ya ba da misalai, ya ce annahu ya'ti al-haqqu ala khilafihi, ya ce zaka taras da shari'ar musulunci takan zo da gaskiya, kuma gaskiyar nan ta saba tunanin mutum. Sau da yawa za ka samu shari'ar musulunci takan zo da gaskiya, ya'ti al-haqqu ala khilafihi fi wujuhin ghairi wahida, fuskoki da yawa, fuska ba ɗaya ba. Wato inda za ka dubi shari'a za ka ga misalai daban-daban waɗanda suke nuna cewa Allah ya gina shari'a ba a daidai tunaninka ba. Sai ya ba da misalai kamar guda biyar, ya kawo misalai guda biyar da shari'ar musulunci, saboda ka gane cewa ba a aiki da hankali ta wajen hukunta gaskiya game da shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce min zalika, misali na farko, ga misali na farko, ya ce anna qat'a asabi'il yadi, idan aka yanke yatsun hannu ɗaya, misali wani mutum ya yanke yatsun wani mutum, yatsu guda biyar, wani ya yanke yatsu guda biyar don wani mutum. A ka'ida ta musulunci, mislu qat'il yadi min al mankibi, yana daidai da wanda kuma ya yanke hannun wani mutum daga kafaɗa ya zaftare shi. Wato misali da za a zo gaban alkali, wannan ya yanke yatsun wani mutum guda biyar, yatsu kawai ya datse, wancan ya yanke hannun mutum daga kafaɗa, sai ya ce ayyu zalika usiba, kowane ɗaya daga cikinsu hukunci ɗaya ne, fafihi 6000, za a ba da dirhami 6,000 ne. Wanda yanke yatsu biyar 6,000, dirhami 6,000. Wanda yanke hannu daga kafaɗa dirhami 6,000. Yanzu ya zaka ce? Ya zaka ce? Kaga zaka ce a to wannan ya kuma za a ce daga kafaɗa an cire mai hannu amma kuma 6,000, wannan kuma yatsu kawai. To baka da ikon tunani. Hukuncin Allah kenan. Da wanda aka yanke mar yatsu, yatsun hannu kawai, da wanda aka cire mar kafaɗar gaba ɗaya hannun an cire, hukunci guda ne. Ya ce to anan idan za ka yi amfani da tunaninka to ƙarshe halaka za ka yi. Za ka ce akwai kuskure, to waye ya yi kuskure? Allah. Kaga halaka ta zo kenan. Allah ya kare mu. To wannan misali guda ya bayar, ya ce fihi 6000, wato yana nufin dirhami. Idan aka ce 6000 yana nufin diyar da za a bayar sulan azurfa 6,000, sulan azurfa 6,000 ga wanda yake yatsun hannu na mutum da wanda ya cire mar hannu gaba ɗaya daga kafaɗa, duka dai hukunci guda ne. To sai kawo, ko da yake wannan asali ya samu hadisin manzon Allah, ya samu hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi da kansa yake faɗa yana cewa fi kulli usbu'in ashrun min al-ibl. Aka yanke hukuncin raƙumi 10 ne. Idan mutum ya yanke yatsar wani guda ɗaya a shari'ar Allah, To zai ba da raƙumi 10, raƙumi guda 10 a matsayin yatsa ɗaya. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 4564. To abin da zai gwada maka a nan ma, shari'a ba a gina ta akan tunaninka ba, akan biyayya ga Allah da manzo ne. Min gairi faslin baina usbu'in wa usbu'in. Hadisin Abdullahi bin Abbas, wannan hadisin yana Sahih Bukhari. Akwai babi da al-Imam Bukhari yayi, babu diyatil asabi'i, babi game da diyar yatsu idan an yanke su, hadisi na 6500. Abdullahi bin Abbas da ya kawo hadisin manzon Allah, sai Abdullahi bin Abbas ya ce innahu qala hazihi wa hazihi sawa'un. Abdullahi bin Abbas ashara ila al-khinsari wal ibhami. Sai Abdullahi bin Abbas ya nuna karamar yatsa da babbar yatsa, ya ce kaga karamar yatsa da babbar yatsa kowanne raƙumi 10 ne. Wato kar ka ɗauka ai wannan ƙarama ce, ai ko tunda ƙarama ce a bata raƙumi 5. A'a, duk wata yatsa hukuncin ta ɗaya ne, raƙumi 10. So kaga kenan babu bambanci a tsakanin yatsun. Shi yasa Abdullahi bin Abbas ya ce hazihi wa hazihi sawa'un, wa sawa'un qata'a asabi al-yad wahdaha aw qata'a al-kaffa wa ma'aha al-asabi'. Misali, wani ya yanke yatsun ne kadai, to kowace yatsa dai raƙumi 10 ne. Wani kuma sai yanke hannun mutum daga wuyan hannu, har yanzu dai raƙumi 10 ne. Kaga da wanda aka yanke mar yatsu, da wanda aka datse mar daga wuyar hannu, da wanda aka cire mar daga kafada, duk hukunci ɗaya ne. To ya za ka yi amfani da hankali ana? Shine abin da malami ne yake ba mu misali. Kuma wannan malami yana fa cikin as-salaf waɗanda suka yi zamani da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya masa rahama. To abdu da haka malamai sun yi ta ƙoƙari, akwai malaman da suke ta ƙoƙarin gano hikima, don babu shakka duk abin da Allah ya shar'anta akwai hikima, sai dai ba lallai ba ne iliminka ya kai ganewa, ba lallai ba ne. Amma duk abin da Allah ya yi a duniyan nan akwai hikima, akwai dalili, akwai hikima, akwai kuma ilimi a ƙarƙashinsa, amma ba kowa zai sani ba sai wanda Allah ya sanar da shi. To don haka wasu suka yi ta ƙoƙarin gano mai hikima. Sai malamai na cewa li'annal asabi a aslun, in ka dubi hannu gaba ɗayansa, shi hannu na ɗan adam gaba ɗayansa, ai aikinsa yana kan yatsu ne. Idan ka cire yatsun, hannun gaba ɗaya ba shi da amfani. Amfanin in ma akwai ba yawa, in ma akwai. Yatsun nan su ne muhimmancin hannu. To ko ta nan za ka gane babu shakka Allah ya hikima. Saboda aka yi sa da wanda aka yanke mara yatsu kadai, da wanda aka cire masa wuyan hannu, da wanda aka cire masa hannun daga kafada, kusan duk ma'ana guda ne. Me dalili? Alkaffu tabi'atul laha, tafin hannu yana bin hukuncin yatsu ne. Wali annal manfa'atal maqsuda min al-yadi al-batshu. Me hikimar hannu shine a ɗauki abu. Idan ya zama mutum ba shi da yatsa, to kaga kenan ya tabbata cewa ba zai samu amfanin wannan hannun ba. Fakana itlafuha itlafan lil yadi. Malamai suke cewa muhimmancin yatsu yana muhimmancin hannu yana ga yatsu. Idan aka rasa yatsu, an rasa hannu. Saboda haka idan an cire yatsu sai aka bar ma hannu, ba hikima, ba ma'ana. Saboda haka da wanda ya cire yatsu da wanda ya cire hannun, hukuncin su guda ne. Kaga kenan inda za a ma bayani za ka iya gane cewa akwai hikima a ciki. To wannan misali guda kenan. Sai kawo misali na biyu. Wa min zalika, ya ce kuma misalin haka ɗin har yanzu, anna qat'a asabi'il rijli, idan aka cire yatsun ƙafa, fi qillati darariha, ta wajen ƙarancin cutarwa, mislu qat'ir rijli min alwariki, kamar ne wanda aka cire ƙafarsa tun daga, wato tun daga marasa aka cire mai kafan, ya zama wato hukuncin su guda ne. Ayyu zalika usiba, duk wanda aka samu ɗaya daga ciki, fa fihi sittatu alafin, abin da yake kansa shine diyar dirhami, sulallan dirhami 6,000. Wato yana cewa Da wanda aka yanke masa yatsun kafa, yatsu kadai, da wanda aka cire mar kafar gaba ɗaya daga ƙugunsa, aka balle kafar gaba ɗayanta, duk hukunci guda ne a shari'ar Allah. To kaga anan mutum zai ɗauka, a'a, to ya za a ce wannan yatsu kaɗai aka cire, wancan kuma kafar gaba ɗaya an balle, kafar gaba ɗaya tun daga ƙugunsa an balle ta, amma hukuncin ɗaya ne a gaban alƙali. Wannan kuma hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce kaga anan ma tunaninka ba shi da wani tasiri, tunaninka ba shi da tasiri. Don in ka ce za ka yi amfani da tunani sai ka ce ya kai, ya kamata a gyara. Ya za a ce an cire kafar mutum gaba ɗaya, wancan kuma yatsun kafan kawai aka datse, amma hukunci guda ne. Wannan hukuncin Allah kenan. Shi Allah subhanahu wa ta'ala idan ya yi hukunci babu mai ikon tuhumarsa, babu shi. Sannan kuma komai daɗewa za ka iya ganewa hukuncin Allah akwai hikima, akwai rahama. Ba lallai ba ne ka iya sani a yanzu, saboda Allah bai ba mu kyautar hankali iri ɗaya ba. Don haka yasa farkon maganar malamin nan yake cewa malaman farko da suka gane addinin Allah sai suka fahimci cewa shari'a Allah ya gina ta tana da zurfi, tana da zurfin gaske. Bayan zurfi tana da sirri. Shari'ar Allah tana da zurfi sannan tana da sirri. Babu wanda ke iya sanin makuran zurfinta sai Allah, babu mai sanin sirrinta kuma sai Allah. To don haka yasa idan Allah ya magana, malaman farko sai su ce mun ji mun bi, magana ta ƙare. Ba a sa tunani akan hukuncin Allah tabaraka wa ta'ala, bare a ba mu shaidan kafa. Allah shi kare mu. To sai kawo misali na uku. Wa min zalika, yace misali kuma, anna fil ainaini idan idza fuqi'ata, anna fil ainaini, ya kasance wani mutum ne aka huda mar idanunsa guda biyu. Allah shi kare mu. Anna fil ainaini idza fuqi'ata, idan aka huda idanun mutum guda biyu, to diyar da za a bayar mislu ma fi qat'i ashrafil uzunain, kamar wanda aka zabtare mar kunnuwa guda biyu ne, da wanda aka cire mar kunnuwa biyu, da wanda aka huda idanunsa guda biyu, diyar guda ce. Fi qillati darariha, ta wajen ƙarancin wai cutarwan a ka'ida ta shari'a, ayyu zalika usiba, duk wanda hakan ya faru da shi, fa fihi 12,000, to abin da za a bayar wato shine dirhami 12,000. Idan aka ce dirhami 12,000 shine diyan rai, diyan rai kenan. Domin ita diya ta samu hanyar bayar da ita kashi uku, hanyar bayarwa kashi uku ne. In ka dawo ta gefen azurfa, sulallan azurfa 12,000 shine diyan rai. Idan an kashe rai, diyar da za a bayar a madadin kisan rai, sulan azurfa 12,000 ne. Idan zinare ne fa, sulan zinare 1,000 ne. Idan ta raƙumai ne fa, mi'atu ibilin, raƙumi guda 100 ne. Su kaga kenan hanyoyi guda uku. Idan azurfa ne, to diyar mutum shine a samu sulallan azurfa 12,000. Idan za a bayar ta zinari ne, to sule 1,000 ne, alfun minas zahabi, alfu dinari. Addinar wanda ya shafi azhab shine zinari. Sulan zinare 1,000, sulan azurfa 12,000. Idan raƙumai ne fa guda 100. To kaga kenan ana iya caccanza su. Misali, idan mutum ya kashe wani, ya ce to kawo raƙumai guda 100. Ana kuma iya maida shi ta gefen kuɗi, a ce kawo sulan zinare guda 1,000, ko a ce a'a, inda azurfa ne, kawo mana sulallan azurfa 12,000. Su kaga kenan wannan shine asalin haddi na diya ta rai na ɗan adam. To idan mutum ya huda idanu biyu na mutum, diyarsa raƙumi 100 ne, ko zinari 1,000, ko azurfa 12,000, kamar yadda ya faɗa a nan, yana cewa fafihi 12,000, wato sulan azurfa 12,000. To sai a nan ka lura, asali diyar mutum ne.
Idan mutum ya huda idanun wani, abin da zai bayar shine raƙumi 100. Idan mutum ya cire kunnuwar wani, raƙumi 100. A za ka ce a'a, da kunnuwa da idanu darajar su guda ne, haka Allah ya daidaita. To kar ma ka fara tunani, abin da yake gaya mana, kar ma ka sa tunani, ka bi Allah, ka bi manzon Allah. Kar ma ka sa tunani, domin Allah bai shar'anta addininsa da tunaninka ba. Mu babu shakka akwai hikima, akwai adalci a hukuncin Allah. Babu wanda ya fi Allah iya tsara hukunci. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin? Ashe ba Allah ba ne mafi iya tsara hukunci? Saboda haka babu wanda zai tsara hukunci wanda zaka samu kamar na Allah. Amma idan Allah ya tsara hukunci, da yake Allah ya fi kowa ilimi, kai ba za ka iya ganewa ba a take. Don haka yasa sai dai ka bi Allah, saboda Allah ya gina shari'ar da ilimi mai zurfi, sannan kuma akwai sirri. To sai ya kawo misali na huɗu, ya kawo misali na huɗu, ya ce wa min zalika, yana daga misalin haka, anna fi shajjataini, idan wani ya rotsa kan wani, rotsawa wato ya sara kan wani. Idan aka ce an shajja, an sari mutum har ma kuma ya fasa masa ainihin fata, ya kai ga kashi. Shi yasa ya ce mu bi hataini, wanda ya kai ga kashi, an samu sara wanda ya ainihin ratsa fatar mutum ya kai kashi. Aka samu saran nan sagirataini, ƙanana ne guda biyu, wani ne ya sari wani, saran guda biyu ƙanana. A ka'ida ta shari'ar Allah, mi'ata dinari, zai ba da sulan zinari guda 100 ne. Kowane sara ɗaya yana da sulan zinari 50. Don haka tun da saran guda biyu ne, kaga zai ba da sulalla guda 100 kenan. Sai ya ce wa ma bainahuma sahihun, mutumin da ya yi saran, ya sara guda biyu, tsakanin wannan sara da wancan sara, a tsakanin akwai wato akwai lafiya. Kaga kenan ya sari nan, ya sari can, kaga tsakanin bai haɗe ba, sara ne guda biyu. Shi yasa ya ce bainahuma sahihun, tsakanin sara biyu ɗin akwai lafiyar fata a gurin. Fa in juriha bainahuma, to sai aka samu wani yayi sara guda ɗaya, wannan saran ta kai ga haɗa tsakanin waɗannan ƙananan sara guda biyu ɗin, wato faɗinta ya kai wannan. Yufdi ahaduhuma ila al-akhar, wanda zai kai ga wannan zai haɗe da wancan. Kana a'zamu lil jurhi bi kasirin, babu shakka ta wajen rauni shine yafi yawa. Mutum ne ya sara ɗaya wanda saran ya yi girman da ya fi wancan ƙananan sara guda biyu ɗin. Saboda haka ya ce in ta wajen rauni ne, kaga mai sara ɗaya ya fi yawa. Wannan dalilin yasa ya ce kana a'zama lil jurhi bi kasirin, ya fi yawan rauni fiye da waɗancan sara da aka yi guda biyu. Sai ce amma duk da haka falam yakun fihi ma illa 50 dinaran, hukuncinsa wato sulan zinari 50 ne. Don haka babu wani bambanci tsakaninsa da waɗancan, har wato yana kamar rabin waɗancan, tun da dai shi sara guda, su sara biyu kowane ɗaya 50 ne, shi ma babba ne, duk da cewa yana da girma bai wuce dai wannan sule 50 ɗin ba. Sai ya sake kawo misali na ƙarshe, ya ce wa min zalika, yana daga wannan misali, annal mar'ata taqdi siyama wala taqdi salata. Ita mace idan ta gama haila, idan mace ta yi haila ta gama, kaga tana rama azumi amma ba za ta rama sallah ba. Tana rama azumi amma ba za ta rama sallah ba. Babu wanda ya isa ya tuhumi Allah don me, babu shi. To daga nan aka samu aqida ta al-khawarij, don me za a ce mace ta rama azumi amma ba za ta rama sallah ba? To amma malamai sun yi ƙoƙarin fitar da hikimar, kuma babu shakka gaskiya ne, saboda ita sallah ana yawan maimaita ta. Idan aka ce mace ta rama, wata kuma takan daɗe tana haila, kamar misali ta yi kwana 5, 6, sai a ce ta rama sallar kwana 6, kaga azaba ce gare ta. To kuma Allah ya gina musulunci akan rahama, sai Allah ya ce sallan an ɗauke.
Amma azumi fa, idan ka dubi azumi, ai sau ɗaya ake a shekara, wata guda ne. Saboda haka don an ce ta rama kwanakin da bata yi ba saboda haila, wannan ba a cutar da ita ba. So akwai hikima, akwai rahama a cikin hukuncin Allah. To amma ba daidai ba ne ka yi amfani da tunaninka. To sai ce wa min zalika, ya kawo misali na shida. Ya ce misalin haka shine rajulani, mutane guda biyu ne, quti'at uzunu ahadihima jami'an. An zo gaban alkali, shi wannan mutumin wani mugu ya cire mar kunnuwa guda biyu, ya ɗebe mar kunnuwa gaba ɗaya guda biyu. To ɗayan kuma fa ya kunu lahu 12,000. Sai ya ce to tunda an cire kunnuwa guda biyu, dama bayani ya gabata, da wanda ya huda idanu biyu da wanda ya cire kunnuwa biyu, diyar mutum ne kamilan. Yan ce diya kamilan, ana nufin dirhami 12,000 ko sulan zinari 1,000 ko kuma a ba da raƙumai guda 100, wanda shine diyar ɗan adam. To idan aka zo gaban alkali, wani ya cire kunnuwan mutum guda biyu, sai alkali ya ce to za a ba da sulan azurfa 12,000. To sai ya ce wa qatalal akhar, na'am, ya kashe ɗaya. Da aka zo gaban alkali sai aka ce to ga wannan kuma ya kashe wancan. Kaga mutum biyu kenan. Shi wannan na farko kunnuwa ne kawai aka cire masa, na biyu fa ya kashe wani. Fa zahabat, idan aka ce an kashe mutum, ai kaga abubuwan da ya rasa suna da yawa ko? Fa zahabat uzunahu, kunnuwan da ya rasa, wa ainahu, ya rasa idanunsa, wa yadahu, ya rasa hannuwansa, wa rijlahu, ya rasa kafafunsa. Don idan mutum ya mutu, ko da a ce yana da kafafun da idanun, duk ba su da amfani. Idan aka ce wani an kashe shi, to kaga da idanunsa da hannuwansa da kafafunsa duk ya rasa. Wa zahabat nafsuhu, ransa ma ya rasa. Aka zo gaban alkali, wancan kunnuwa biyu ɗaya aka yanke, wannan kuma an kashe shi ne. Sai ya ce laisa lahu illa 12,000. Shi ɗin ma dai sulan azurfa 12,000 ne. Wancan da ya rasa kunnuwa 12,000, wannan da aka kashe shi ba 12,000. Diyar guda ce, babu bambanci. To kaga ba hali ka sa tunani a ciki. Ya ce mislu ma lilladhi lam yusib, kaga kenan yana daidai da wancan wanda ba a same shi ba, illa ashraf uzunaihi, face kunnuwansa kawai aka yanke. Kaga sai ya zama hukuncin iri ɗaya ne, diyar iri ɗaya ce. Shine sai ya ce to wannan kaɗan ne fi ashbahi hadha gairi wahidin, yana nufin misalin haka ya fi ƙarfin ɗaya, wato misalan suna da yawa. Don haka yasa fahal wajadal muslimuna buddan, shin musulmi suna da wata makawa min luzumi hadha, face su lizimci shari'ar Allah, wa ashbahahu mimma ahkamathu sunna, da ire-iren waɗannan hukunci wanda sunnar Manzon Allah ta tabbatar da shi, ahkamathu sunna ta hukunta, wa tamassuk bihi, musulmai su yi riko da wannan hukunci, wa taslimi lahu, su miƙa wuya ga hukuncin Allah. Wa ayyu hadhihi alwujuhi yastaqimu ala ra'yi, sai ce to waɗannan misalai da ya bayar, waɗannan fuskokin misalan, wanne ne kake gani zai dace da tunanin ɗan adam? Kaga ya ba mu misalai har guda shida, ya ba da misalai guda shida. Waɗannan misalan gaba ɗayansu ba wanda ya dace da tunanin ɗan adam, saboda kawai shari'ar Allah ne. Aw yakhruju fi tafakkur, kowanne ne cikin waɗannan misalai da aka bayar wanda zai iya fita daga haɗarin tunani. Idan aka zauna aka ce tunani za a yi, to babu shakka za a ce an yi kuskure. Ba wanda ya isa ya ce Allah ya yi kuskure a shari'arsa, babu shi. Walakin na sunana min al-islam, hanyoyi na shari'a na addinin musulunci, bi haisu ja'alaha Allah, ta yanda Allah ya saka, hiya malakuddin, hiya milakuddin, wato su ne ainihin mallakar addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu mai ikon shigansu, babu wanda yake da iko ya shiga. Wa qiyamuhu alladhi buniya alaihi al-islam, ya zamanto a kansa ne Allah ya gina addinin musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da tsayuwar musulunci akan waɗannan dokokin. Shi yasa ya ce qiyamuhu alladhi buniya alaihi al-islam. Wa ayyu qawlin ajsam wa a'zam khataran, Wace magana ce tafi girman haɗari mimma qala Rasulullah, fiye da maganar da manzon Allah ya faɗa fi hajjatul wada'i, a hajjinsa na bankwana, hina khataban nasa, a lokacin da annabi ya yi huɗuba ga mutane? Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a hajjinsa na bankwana, hina khataban nasa, a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba ga mutane. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa qad taraktu fikum ayyuhan nas, ya ku mutane, zan bar muku ma in i'tasamtum bihi, abin da idan kun yi riko da shi, falan tadillu abadan, ba za ku taɓa ɓacewa ba har abada. Amran bayyanan, al'amari ne bayyananne, kitab Allah, zan bar muku littafin Allah, wa sunnata nabiyyikum, da kuma sunnar annabinku sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan abin da aka tabbatar ma in ka yi riko da shi zaka tsira, ba a ce idan ka yi riko da hankalinka ba. Don haka ba magana tunaninka ta wajen samar da tsira. Manzon Allah ya ce ya bar alƙur'ani, ya bar sunnarsa. Idan muka yi riko da alƙur'ani da sunnar Manzon Allah za mu tsira. Kaga manzon Allah bai ce na bar muku ku yi aiki da hankalinku ba. La, na bar muku abubuwa guda biyu, matuƙar kun riƙe su to ba za ku halaka ba. Wannan ya zo ta riwayar sahabban manzon Allah wanda sun kai mutum 10 waɗanda suka ba da labarin wannan hadisi. Akwai Sayyidina Umar bin Khattab, akwai Abu Sa'id al-Khudri, akwai Abdullah bin Abi Najihin, akwai Amr bin Auf al-Muzani, akwai Najiyatu bin Jundub da Anas bin Malik. Wanda zaka ga hadisin ta littafin Muwatta ta al-Imam Malik. Hadisin yana littafin Muwatta, wanda yake hadisin ya taho mursalan, yana cewa taraktu fikum amrayn, manzon Allah ya ce na bar muku al'amura guda biyu, lan tadillu ma tamassaktum bihima, ba za ku taɓa ɓacewa ba in dai kun yi riko da su, kitabullahi wa sunnatu nabiyyihi, na bar muku littafin Allah, na bar muku sunnar annabinsa. Wannan hadisin yana Muwatta, hadisi na 395, yana al-Musnad na al-Imam Ahmad, hadisi na 306. Ibn Abdul Barri a Kitabut Tamhid ya ce haza mahfuzun ma'arufun mashhurun anin nabi inda ahlul ilmi. Wannan hadisin ya shahara daga manzon Allah cewa annabi ya bar wasiyar mu riƙe abubuwa guda biyu. Wannan magana ta shahara shuhuratan yakadu yustagna biha anil isnadi, saboda yawan shaharan har ma ba a buƙatar isnadin hadisi. Da an ce maka annabi ya bar alƙur'ani da sunna, kowa ya sani, saboda yawan sahabbai da suka ba da labari din. Akwai Abdullahi bin Abbas, a labarin da ya bayar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce isma'u ayyuhan nas qawli, ya ku mutane ku saurari magana ta. Wannan a hajjin bankwana kenan. Manzon Allah ya ce ya ku mutane ku saurari magana ta, fa inni qad taraktu fikum, zan bar muku ma in i'tasamtum bihi, abin da idan kun yi riko da shi, lan tadillu abadan, ba za ku taɓa ɓacewa ba har abada. Sai manzon Allah ya ce bayyanaini, al'amura ne bayyanannu, al'amura ne bayyanannu, ashe ba a ɓoye suke ba. Manzon Allah ya ce kitaballahi wa sunnata nabiyyikum. Wannan yana Sahihu Targhib, hadisi na 40. Akwai hadisin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni qad khalaftu isnataini, zan bar abubuwa guda biyu, lan tadillu ba'dahuma abadan, ba za ku taɓa ɓacewa ba idan kun yi riko da su har abada. Kitabullahi wa sunnati, zan bar muku littafin Allah, zan bar muku sunnata. Sai manzon Allah ya ce walan yatafarraqa, da alqur'ani da sunna ba za su rabu ba, hatta yarida alayya alhawda, har sai sun gangaro a tafkin ruwana a filin hisabi. Saboda wannan ita ce mahaɗar mu ta farko da annabi Muhammad. Yanzu kana cewa yaushe ne za mu haɗu da manzon Allah? Yanzu tunanin mutum shine yaushe ne, a ina ne za mu haɗu da manzon Allah? Haɗuwar mu ta farko da manzon Allah a filin hisabi ne. A filin hisabin Akwai tafkin ruwan da Allah ya bashi, saboda za a tashi a filin hisabi da kishi. Dan adam zai tashi da tsananin kishi. Saboda haka sai Allah ya ba mu kowane annabi yana da tafkin ruwansa, shi ma manzon Allah yana da nashi tafkin ruwa. Saboda haka idan kana bin annabi zaka je tafkin ruwansa. Tunda mu muna bin manzon Allah ne, za mu nemi tafkin ruwan manzon Allah, za mu iso mu tarar da annabi a wannan gurin. Allah ka haɗa mu da shi. Saboda haka manzon Allah ya ce da Alƙur'ani da sunna ba sa rabuwa sai sun kawo mutum tafkin ruwana. Kaga yana nuna cewar in ka riƙe Alƙur'ani kaɗai banda sunnar manzon Allah ba za ka isa ba. Idan ka riƙe sunnar manzon Allah banda Alƙur'ani ba za ka isa ba. Dole ka riƙe Alƙur'ani da sunna. In kana riƙe da su to za su kai ka ga manzon Allah a filin hisabi. Shine manzon Allah ya ce fanzuru kaifa taklufuni fikum. Saboda haka sai ku kiyaye, kowa sai ya duba wani irin riko yayi ma Alƙur'ani da sunna ta, kowa ya duba, saboda ai abin da zai kai ka tafkin ruwan manzon Allah kenan, wannan shi zai haɗa ka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3232. Sannan akwai hadisin Abdullahi bin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma abtalu kitaballah wa sunnata rasulihi, duk sa'ilin da mutane suka daina aiki da littafin Allah, suka daina aiki da sunnar manzon Allah, to fitina tana sauka a doron ƙasa. Illa ja'alallahu ba'sahum bainakum. Zaka ga musulmai suna faɗa da juna. Duk sa'ilin da kaga musulmi na faɗa da ɗan uwa musulmi, manzon Allah ya ce to an daina aiki da Alƙur'ani da sunna. In dai musulmi zai yi faɗa da musulmi, to uƙubar da Allah yake sawa kenan idan an daina riko da waɗannan abubuwa guda biyu. Wannan yana Sahihu Targhib, hadisi na 2187. Sannan akwai hadisin Jabir bin Abdullah, fa'ata batun alwadi. Jabir ya ce an bar Mina lokacin da aka je aikin hajji na manzon Allah, an bar Mina ranar 9 ga wata, ranar da za a tafi Arfa. Kafin a isa filin Arfa aka iso Wadi Urana. A cikin wannan kwari manzon Allah ya yi huɗuba. Da ya yi huɗuba a gurin, kaga shi Jabir sai da ya bayyana gurin da manzon Allah ma ya faɗi wannan magana. Hadisin Jabir yana Sahihu Muslim, yana babu hajjatin Nabi, hadisi na 2218. A lokacin da Annabi ya yi huɗuba ya ce wa qad taraktu fikum, na bar muku ma lan tadillu ba'dahu, in kun riƙe har abada ba za ku ɓata ba, in itasamtum bihi. Sai manzon Allah ya ce kitabullah, na bar muku littafin Allah, wato Annabi ya bar mana Alqur'ani da sunnarsa. Idan mutum ya riko da Alqur'ani ba zai ɓace ba. Allah ka sa mu iya riko da Alqur'ani da sunnar annabinka har zuwa mutuwar mu, kuma Allah ka haɗa mu da shi a filin hisabi. Mu ci gaba. Ya ce in ka dubi wannan wasiyar ta manzon Allah, faƙarana Rasulullahi bainahuma, sai manzon Allah ya haɗa tsakanin abu biyun nan da Alƙur'ani da sunna. Walam yadhkur fi asar kitabillah, bayan Annabi ya ambaci littafin Allah wa sunnati nabiyihi, bayan Annabi ya ambaci sunnar annabinsa, Annabi bai ambaci shay'an wani abu ba. Kaga abinda malamin yake karantar da mu, wasiyar manzon Allah a lokacin da Annabi ya hajjin ban kwana, ya ce na bar muku littafin Allah da sunnata. Manzon Allah bai ce na bar muku aiki da hankali ba, iyaka littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad. Zai ce wai mullah in kunna lanaltaqitu min ahlil fiqh, ya ce ina rantsuwa da Allah, don wai mullah kamar yadda cewa ina rantsuwa da Allah, ina rantsuwa da Allah, in ji wannan malami, mu tabi'ai lanaltaqitu min ahlil fiqh, muna tsintar ilimi wajen masana fiqhu wasiqati, amintattun malamai, wa nata'allamuha, muna koyan wannan ilimi shabihan bi ta'allumina ayal Qur'an, kamar yanda muke koyon ayoyin Alqur'ani, haka nan suke neman ilimi wajen sahabban Annabi Muhammad.
Saboda haka idan sahabi ya ce ga hadisin manzon Allah, shi tabi'i baya rage yunkurin da yake yi wajen koyon wannan hadisi akan yunkurin da yake ta wajen koyon ayar Alkur'ani, wato yana daidaita su. Wa ma bariha man adrakana min ahlil fadli, waɗanda muka riska daga cikin masu falala ba su gushe ba, shine ma bariha, ba su gushe ba waɗannan malamai wal fiqhi masana min khiyari awwaliyatin nasi, daga cikin mafi alkhairin mutanen farko. Wato yana cewa duk malaman da muka samu, duk malaman farko daga sahabbai zuwa ga tabi'ai, ya na ahlal jadali, suna kushewa masu jayayya, wattanƙibi, masu ƙoƙarin sanin ilimin baɗini, masu tone-tonen ilimi na ɓoye, shine at-tanqib, suna ƙoƙarin su san meye sirrin kaza. Zamanin sahabbai idan kana irin wannan bincike to ana kushe maka. Wa ya'ibuna al-akhdha bir ra'ayi, salaf suna kushewa riko da ra'ayi ashaddal aibi, mafi tsananin kushewa. Wa yanhauna an liqa'ihim, yana cewa suna hana mu wato haɗuwa da duk malaman da suke da wannan halaye. Malaman farko suna hana ka riƙa zuwa gurin mutumin da yake ƙoƙarin binciken sirri game da ilimin da ya zo cikin Alkur'ani ko hadisin manzon Allah. Saboda haka malaman farko suna kushewa, suna hana, yanhauna an liqa'ihim wa mujalasatihim, suna hana ka je wajen irin wannan malami, suna hana ka zauna da irin wannan malami. Wa yuhazziruna, suna gargaɗin mu muqarabatahum, mu daina kusantar irin waɗannan malamai, ashaddat tahzir, mafi tsananin gargaɗi. Kaga kenan salaf idan aka samu malami yana ƙoƙarin wasu ya san sirrin hukuncin Allah, to salaf suna ganin wannan mutumin ba mutumin ƙwarai ba ne. Wa yukhbiruna, kuma suna ba mu labari, annahum ahlu dalalin, cewa masu yin haka ma'abota bata ne. Duk mai yin haka to babu shakka ya ɗauki tafarkin bata. Wa taharifin litawili kitabillah, masu ƙoƙarin canza ma'anar littafin Allah tabaraka ta'ala, wa sunani rasulihi, da kuma sunnonin manzonsa. Wa ma tawaffa rasulullah, shi manzon Allah bai rasu ba, annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba, hatta karihal masail, sai da manzon Allah ya hana ma ya kyamaci yawan tambaya. Manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya kyamaci yawan tambaya, wa tanqiba, da binciken sirri, wal bahsa anil umuri, da bincike game da al'amura wanda sun shafi sirrin Allah ko gaibi. Wa zajara an zalika, kuma manzon Allah ya tsawatar a kai. Wa hazzarahu muslimin, kuma annabi ya yi gargaɗi ga musulmai fi gairi mawtinin, ba a wuri ɗaya ba. Annabi bai bar duniya ba sai da ya mana gargaɗi game da cewa mu daina yawan tambaya akan al'amari wanda ba shi da wata ma'ana ga addinin Allah. Hatta kana min qawlihi, har ya kasance aka samu maganar annabi sallallahu alaihi wasallam fi karahiyati zalika, game da kyamatar wato binciken sirri game da ilimin addinin Allah. An ƙala, sai annabi ya ce, zaruni ma taraktukum, ku bar ni idan na ƙyale ku. Me annabi yake nufi da ku bar ni idan na ƙyale ku? Idan ka ga annabi ya yi shiru, kar ka nemi ya ma bayani, kar ka nemi annabi ya maka bayani, ka jira idan akwai buƙatar bayani shi annabi zai yi. Amma idan ka ji annabi ya yi shiru shikenan. Kuma wallahi sahabbai sun tabbata akan wannan tarbiyya. Saboda haka zaka ga labarai nan a cikin Alkur'ani masu yawan gaske, amma idan Alkur'ani ya taho da labari, annabi ya karanta ya gama labarin, mutane da tambaya, amma ba sahabi da zai tambaya, shiru shikenan. Ba kuma za ka taɓa samun hadisi guda da wani sahabi ya ce, to ya Rasulallah, ga labarin nan da muka samu na Annabi Yusuf, ga abin da ya faru a zamaninsa, to ko dai daga baya ya auri matan mai gidan shi ɗin nan. A ba za ka taɓa samun wani sahabi da ya yi wannan karambanin ya tambayi manzon Allah ba, ba a taɓa samu ba.
Amma a yanzu masu irin wannan tambaya suna da yawa. Wani ma yana tambaya ko sun haihu, jikoki nawa aka samu. To annabi ya ce zaruni ma taraktukum, idan na bar ku ku ƙyale ni. Wato annabi yana nufin cewa idan ka ga ban faɗa ba kar ka mun tambaya. Kuma gaskiya ne, wa ma kana rabbuka nasiya, ai Allah bai mantuwa. Idan akwai abin da ɗan adam ya kamata ya sani, Allah zai faɗa. Saboda haka sahabbai sun sani. Saboda haka sahabbai idan Allah bai ce a daina ba sai su yi ta yi. Kaga da farko idan an zo masallaci ana sallah hira ma suke yi, annabi yana limanci yana karatunsa, wannan yana hira da wannan, kai yaya gonarka yau dai lafiya? A babu laifi. Kuma babu laifi hakan a farkon musulunci. Ana nan ana nan sai Allah ya ce to daga yau a daina magana a sallah, sai suka yi shiru. Idan Allah bai hana ba suna yi, idan Allah ya hana sai su daina. Shine abin da manzon Allah yake nufi da zaruni ma taraktukum, ku bar ni idan na ƙyale ku. Sai annabi ya ce fa inna ma halaka alladhina min qablikum, domin abin da ya hallaka waɗanda suka gabace ku shine bisu'alihim, ta dalilin tambayoyinsu, wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, da kuma sabawa da suke ma annabawa. Fa idza nahaitukum an shay'in, don haka in na hana ku aikata wani abu, fajtanibuhu, sai ku nisance shi. Wa idza amartukum bi shay'in, idan na muku umarni ku aikata wani abu, fa'atu minhu mastata'tum, sai ku zo ma wannan abin gwargwadon iyawanku. Wannan shi yake nuna cewar barin haram muhimmancinsa ya ɗara aikata halal, saboda barin haram baka da zaɓi. Annabi ya ce idan na haitu kuma an shay'in fajtanibu, in na ce ku bari ba zaɓi, ka bari kawai. Amma idan na ce ku yi, sai annabi ya ce to gwargwadon yadda za ka iya. Ashe kaga halal gwargwadon iyawanka ne, amma haram fa babu zaɓi. To wannan ya samu riwayar sahabban manzon Allah da ɗimbin yawa. Babu shakka an samu sahabbai waɗanda suka ba da labari. Daga cikinsu akwai Abu Huraira. Wannan riwayar ma ta fi kama da riwayar hadisin Abu Huraira. Abu Huraira hadisinsa yana Sahihu Muslim, babu fardil hajji marratan fil umur. Wata rana annabi ya yi huɗuba, ayyuhan nasu qad faradallahu alaikum alhajja, lallai Allah ya farlanta muku aikin hajji, fa hujju, don haka ku je aikin hajji. Fa qama rajulun, sai wani mutum ya miƙe ya ce, a kullu amin ya Rasulallah, ka ce a je aikin hajji, to a kowace shekara kenan? Fasakata, annabi bai ba shi amsa ba, hatta ƙala hasalasan, sai dai sake tambayar nan sau uku, ya Rasulallah, ka ce Allah ya farlanta aikin hajji, to a kowace shekara kenan? Ta can sai manzon Allah ya ce, law qultu na'am la wajabat, da na ce ƙwarai to da hajji ya zama dole a kowace shekara a kan musulmi, talaka ko mai kuɗi. Sai manzon Allah ya ce, wala mastata'tum, kun wallahi ba za ku iya ba, don ko wanda yake Maka ba zai iya ba, bare wanda yake Najeriya. A ce duk shekara da mai hali da mara hali sai sun tafi aikin haji. To shine sai manzon Allah ya ce, zaruni ma taraktukum, ku ƙyale ni idan na bar ku, idan ban ce kaza ba kar ka min tambaya ka ɗauka kamar na manta ne. Fa inna ma halaka man kana qablakum bi kasrati su'alihim, waɗanda suka hallaka, waɗanda suka gabace mu, abin da ya hallaka su shine yawan tambaya, wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, da kuma sabawa annabawa. Mutum yayi tambaya sannan kuma ya saba ma annabin. Fa idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum, wa idza nahaytukum an shay'in fad'uhu. Idan na hana ku aikata wani abu to ku bar shi, fada'uhu, sai ku bar shi. A wannan riwaya ce fajtanibuhu, ku nisance shi. Haka dan ya taho a riwaya ta al-Imam Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fajtanibuhu, kamar wanda muka karanta a littafin nan. Saboda haka yasa shi annabi sallallahu alaihi wasallam idan bai ce a yi abu ba, to ba daidai ba ne wani sahabi ya nemi bayani akan abin. Dalili kuwa saboda Allah Tabaraka wa ta'ala baya mantuwa. To don haka Yawan tambaya yake da haɗari, musamman tambayar da ta shafi wato neman sanin sirri game da al'amarin da ya shafi gaibi. Shine sai ya ci gaba da cewa fa ayyu amrin akaffu liman ya'qilu an at-ta'qib min haza, wani umarni ne wanda zai dakatar wa mai hankali ya daina binciken sirrin hukuncin Allah fiye da wannan huɗuba ta manzon Allah. Wato wannan huɗuba ta manzon Allah ta isa mai hankali ya gane cewa bai kamata ka riƙa tone-tone game da hikimar shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala. Walam yablughu an-nasu yawma qila lahum hadha al-qawlu min al-kashfi an al-umur juz'an min mi'ati juz'in mimma balagu al-yawm. Wato a wancan lokaci, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsawatarwa ga sahabbai, su a wancan lokacin ma Allah bai yaye musu wani al'amari wanda ya shafi sirri game da addinin Allah yanki guda cikin 100 na ilimin da muke da shi a yau ba. Yana cewa duk ilimin da kake da shi a yau bai kai ilimin sahabban manzon Allah ba. Duk abin da ka sani a yau bai kai zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Amma su sahabbai ba sa abin da ake nufi da at-takalluf. Sahabbai ba su nacewa sai an san abin da Allah bai sanar da shi ba. Idan Allah yana so ya sanar da abu, ba sai ka dage ba, Allah zai sanar da shi. Wa hal halaka ahlul ahwa'i, shin akwai abin da ya hallaka masu bin son rai? Wa khalaful haqqa, suka bar gaskiya, suka saba ma gaskiya, illa bi akhdhihim bil jadal, face dalilin riko da jayayya. Babu abin da ke hallaka mutumin da yake riko da son ransa kamar jayayya game da addinin gaskiya, wa tafkiri fi dinihim, da sa tunani game da al'amarin addini. Fahum kulla yaumin ala dini balalin, saboda haka a kowace rana suna kan addinin bata, wa shubhatin jadida, da shiga rikita-rikita sabuwa, ba ma irin rikita-rikita ta jiya ba. Don mutumin da zai sa tunani akan addininsa, to a kullum yana cikin rikicewa, baya samun tabbata akan gaskiya. La yuqimuna ala dinin, ba sa tabbata akan addini guda, wa in a'ja wannan addinin ya ba su sha'awa. Wato illa naqalahumul jadalu, face wannan jayayyar ta ƙaurar da su, wa tafkiru, da wannan tunani da suke yi, ila dinin siwahu, sun bar wannan addini sun koma riko da wani. Walau lazimu sanana, da za su yi riko da tafarkin manzon Allah. Anan ya sa as-sanan yana nufin walau lazimu sunana wa amran muslimin, da a ce za ka yi riko da tafarkin manzon Allah, tafarkin salafu salih, ka yi riko da al'amarin musulmai, wa tarakul jadala, da za a ce su daina jayayya, laqata'u anhum shakka, da sun daina samun kokonto game da addinin Allah. Wa akhadhu bil amri alladhi habbahum alaihi rasulullah, kaga kenan da sun yi riko da al'amarin da annabi ya kwadaitar da su, wa radiyahu lahum, al'amarin da annabi ya yarda da shi. Walakinnahum takallafu ma qad kuffu mu'natahu, sai dai sun ɗora ma kansu abin da Allah ya ɗauke musu wahalarsa. Domin Allah ya ɗauke mana wahalar tunani, tunda ya riga ya shar'anta addinin Allah gare mu, illa iyaka mu bi abin da Allah ya shar'anta mana mu samu tsira a duniya da lahira. To Allah ya ɗauke mana, bai sa Allah bai ɗora shiriyar mu akan tunaninmu ba, shiriya tashi ce. Ya riga ya nuna maka addinin musulunci, saboda ka ba ma'anar ka yi amfani da tunaninka, ka bi abin da ya shar'anta, ka bi manzonsa. To sai ya zama abin da Allah ya ɗauke maka ɗin ya zama baka yadda ba, sai ka dawo kana amfani da tunaninka, wai ta hakan za ka gane shari'a. To sai mutum ya riƙa shiga bata. Wa hamalu ala uqulihim, saboda ka suka ɗora ma hankulansu minan nazari, tunani fi amrillahi, game da al'amarin Allah, ma qasurat anhu uquluhum, wanda hankulansu dama ba su kai su iya ganewa ba. Wanda zaka samu musulmi ya koma al'amari na philosophy. Idan aka ce philosopher, shi bai da iyaka, saboda haka za a koma tunanin wai shin ma akwai Allah ko babu. To idan musulmi ya shiga wannan fage, kaga shi tuntuni an riga an ɗauke mai nauyi, ba a ce ka yi tunani game da addini ba.
Ka bi Allah, ka bi manzon Allah, ka tsira a kiyama. Saboda haka sai mutum ya koma tunanin ai shi Allah kaza, to daga nan shaidan sai ya halaka shi. Allah ka tsare mu. Wa haqqa laha an taqsura anhu, sai ya ce kuma ya cancanta a ce ilimin ya taƙaita ga kwakwalwar ɗan adam. Wa tahsara dunahu, ya cancanta a ce wato mutum ya gaza cimma abin da yake nema ta wajen tunani. In dai ta hankali ne mutum zai to ƙarshen ta ya faɗa nadama, shi na ke nufi da tahassur. Fa hunalika tawarratu, saboda haka ta dalilin haka suka shiga rudu, ta dalilin haka mutane suka shiga halaka, kiɗimewa, shi ake nufi da tawarratu. Da zaran mutum ya ce zai yi amfani da kwakwalwarsa da tunaninsa, to daga lokacin zai rikice, daga lokacin mutum zai shiga fitina. Idan aka ce tawarrata ana nufin tahayyara, sai ya kiɗime ya kasa gane gaskiya fi amrillah. Wa aina ma a'ata Allahu al-ibada min al-ilmi, ina ga abin da Allah ya ba mu ɗan adam na ilimi, fi qillatihi, ta wajen ƙarancinsa, wa zahadatihi, da rashin kimarsa, mimma lam yanalu, daga abin da Allah bai riga ya ba su ba. Wato idan ka ce da iliminka da basirarka da tunaninka za ka iya gane gaskiya, to ai ilimin gaba ɗaya da Allah ya ba mu ɗan adam ba shi da yawa. Shine sai ya ba da hujja da wannan aya ta suratul Isra. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka yana cewa wa yas'alunaka anir ruhi, suna tambayar ka game da ruhi. Qul ruhu min amri rabbi, ka ce musu ruhi yana daga al'amarin Allah. Wa ma utitum min ilmi illa qalila, ba a ba ku wani abu na ilimi ba face ɗan kaɗan. Don haka da zaran ka ce da ƙwaƙwalwarka za ka samu tsira, to babu shakka ka taɓe, saboda ilimin da Allah ya ba mu ɗan adam kaɗan ne. Babu magana tunani, Allah ya mana kyautar abin da ƙwaƙwalwarmu ba za ta iya ba mu ba. Inda a ce an bar ɗan adam da tunaninsa zai samar ma kansa shiriya, da babu wanda ya shiryu. To amma sai Allah ya sauwaƙe mana, sai ya turo annabi, ya turo annabi ya bashi littafi. Wannan kyauta ce. Saboda haka yasa kake ji a cikin Alkur'ani Allah yana cewa haƙiƙa yayi babban kyauta ga al'ummar manzon Allah, dan ya hutar da mu daga dukkan wahala. Ba ka da buƙatar kai wani tunani, Allah ya sauwaƙe maka. Yanzu ka in ka tafi kamar ƙasashen kafirai, su abin sun shiga ruɗu saboda suna so su san gaskiyar bu santa ba. Ya kama wannan addinin daga baya ya bari ya koma wancan, tunaninsa ya za a yi samu tsira. Kai kuwa musulmi, Allah ya riga ya sauwaƙe maka ga addinin cikin sauƙi, illa iyaka ka bi ka shiga a gidan aljanna. Don haka yasa in ka ce za ka dogara da ƙwaƙwalwarka, to babu shakka mutum ya tabi. Me dalili? Ya ce saboda Allah ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila, ba a ba ku wani abu na ilimi ba face ɗan kaɗan. Ilimin da Allah ya ba mu ɗan adam ba shi da yawa. To sai ba mu wani misali. Wannan misalin babu shakka haka ne. Wannan misalin ne ya kawo a ƙarshe. Ya ce wa qad qassallahu ma abbar ma ayyara bihi Musa alaihi salam. Allah ya ba mu labari abin da Annabi Musa ya kushe ma Al-Khadiru alaihi salam. In aka ce ayyara bihi Musa alaihi salam min amri rajuli alladhi laqiyahu. Annabi Musa ya kushe ma mutumin da ya haɗu da shi. Annabi Musa ya haɗu da Al-Khadir akan cewa zai bi shi ya ɗauki ilimi. Duk abin da Al-Khadir ya aikata sai Annabi Musa ya kushe. Kuma annabin Allah ne. Al-Khadir annabin Allah ne. Ya ce ka ɗauki wannan misali. Fawajada abdan min ibadina. Allah Maɗaukaki ya ce da Annabi Musa da Annabi Yushau alaihi salam sun taras da wani bawa daga cikin bayinmu, shine Al-Khadiru alaihi salam. Atainahu rahmatan min indina, mun bashi wata rahama daga wajenmu, wa allamnahu min ladunna ilma, mun sadar da shi wani ilimi daga wajenmu. Ka ɗauki wancan ayat ta baya da muka karanta, Allah ya ce ba mu ba ku ilimi ba face ɗan kaɗan. Wannan kalmar da Allah ya faɗa duk duniya ne, duk ɗan adam, har da annabawan karkab, ilimin da Allah ya ba mu kaɗan ne, in ji shi. To a nan sai Allah ya ce Annabi Musa ya haɗu da Alkadir.
Al-Khadir ɗin nan Allah ya sanar da shi wani yanki na ilimi. Allamnahu min ladunna ilman. Fakana ma'ahu, saboda haka Annabi Musa yana tare da Al-Khadir fi kharqihi safina, an shiga jirgin ruwa. Al-Khadir ya ɗauko gatari ya dinga sare jirgin ruwa sai da ya fasa. To an sauka daga jirgin ruwa, wa qatlihil gulam, suna tafiya ya ga wani yaro ya kira shi kawai sa wuka ya yanke kansa. Wa bina'ihil jidar, an shiga wata alƙarya, mutanen alƙaryar ma ba su ba su liyafa ba, amma kafin a bar garin Alkhadir ya ga wani kago zai faɗi ya ce kai zo mu yi aiki mu tada kagon nan. Waɗannan abubuwan gaba ɗaya sun doki hankalin Annabi Musa alaihi salam. Shine ya ce ma qad qala Allahu fi kitabi, wanda Allah ya ba mu labarin sa a littafin sa. Fa ankara Musa alaihi salam min zalik, Annabi Musa ya kyamaci abin da malamin nan ya aikata, ya kyamata gaba ɗaya, bai ji daɗi ba. Waja zalika fi zahiril amri, kuma babu shakka zahirin al'amari munkiran la ta'rifuhu alqulub, abin da wannan malamin ya aikata mummuna ne. Wato in ka dubi zahiri mutane na gefen teku, kasuranta yanda suke zama a wancan zamani, akwai ƙasashen da dole ne sai da jirgin ruwa za ka yi tafiya. Saboda haka suna gefe, sai gashi an hange su, wasu ka tsaya, malamai ku zo mu ba ku taimako, aka baka lift, dama da gatari a kafadanka, sai ka kama sare jirgin ruwan. Yanzu ya za a yi hankali ya suranta wa mutum abin da Alkhadir ya aikata daidai ne? Annabi Musa ya ce wannan abu bai yi ba. Annabi Musa ya ce ba daidai ba ne. Wala ya hatadi lahu tafkir, Annabi Musa ya yi tunani, tunanin bai bashi cewa abin nan daidai ne ba. Ashe kaga tunani ba zai shirar da kai ta wannan gefen ba ko? Hatta kashafa Allahu zalika li Musa. A ƙarshe sai Allah ya yaye ilimin ga Annabi Musa. Da Allah ya yaye ilimin ga Annabi Musa, fa Arafa, sai Annabi Musa ya gane ashe daidai akai. Tashe kaga tunanin Annabi Musa bai kai ya nuna mar gaskiyan wannan al'amarin ba. A zahiri hukuncin da aka yi ba daidai ba ne, amma da Allah ya bayyana fa, sai Annabi Musa ya gane ashe abin daidai ne. To haka shari'ar Allah take. Shine ya ce wa kadhalika ma jaa min sunanil islam. To haka duk abin da kaga ya zo a tafarkin addinin musulunci wa shara'i addini, abin da ya taho a shari'a ta addinin Allah, allazi la yuwafiqu ra'aya, wanda bai dace da tunani ba, wala yahtadi lahu al-uqul, wanda hankali baya iya gano shi, walau kashafa nasu an usuliha, da mutane za a nuna musu asalin wannan hukuncin, laja'at wadiha, da abin ya taho karara. Kamar yadda Annabi Musa alaihi salam daga baya aka nuna mar, sai ya ga abin a bayyane yake, gairu mushkila, babu wata mushkila a tare da ita. Bayyana, inda za a bayyana maka sirrin Allah game da kowane hukunci, to za ka gane cewa babu shakka babu wanda ya kai Allah tsara hukunci. In an nuna maka ba za ka ga sauran ba wata mushkila, ala misli ma ja'a alaihi amru safina, kamar al'amarin wannan jirgin ruwa da Annabi Musa ya ɗauki gatari ya sassara, wa amrul gulam, wannan yaro da Al-Khadir ya ɗauki gatari ya fasa wannan jirgi, sannan ya kama wannan yaro ya yanka, wa amrul jidar, da wannan kago da ya tada ita, wannan kago da ya tada shi. Kaga daga baya da Allah ya nuna ma Annabi Musa sai ya gane a fili. To shine sai ya ce to in ka duba ta wannan misalin kurum, fa inna ma ja'a bihi Muhammadun, ai abin da Annabi Muhammad ya zo da shi, kallazi ja'a bihi Musa alaihi salam, addinin da annabi ya zo da shi yana kama da addinin da Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi. Don haka in ka dubi magana da aljanu suke yi, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, ai babu annabin da yake kama da Annabi Musa kamar Annabi Muhammad. Littafansu suna kusan iri ɗaya, haka nan kuma shari'ar tasu. To sai ya zama addinin da Annabi Musa ya zo da shi yayi kama da addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi.
Yu'tabaru ba'dahu bi ba'd, ana la'akari sashinsa da sashi, wa yushbihu ba'dahu ba'dan, sashi yana kama da sashi. To don haka yasa inda za a bayyana maka sirrin hukuncin Allah, to za ka gane babu shakka duk wani hukunci da Allah ya tsara ya dace da hankali. Amma idan Allah bai bayyana maka ba, iliminka ba zai kai ka ba, kuma tunaninka ba zai iya baka ba. Tun da har tunanin Annabi Musa bai iya bashi ba, bare namu. Tunanin Annabi Musa bai iya bashi ba. Kallazi ja'a bihi Musa, shi yasa ya ba da wannan misali. Sai ya ce wa man ajhala wa adalla wa aqalla ma'arifa bi haqqillah wa haqqi rasulihi, wa yafi jahilci, wa yafi bacewa, waye saninsa yafi kankanta, wanda bai san hakkin Allah bai san hakkin manzon Allah ba, wa bi nuril islam, bai san hasken musulunci, wa burhanihi, da hujjarsa ba, mimman qala, fiye da mutumin da ya ce la aqbalu sunnatan, ni ba zan karɓi wata sunna ba, wala amran mada min amril muslimin, ba zan karɓi wani al'amari da ya wuce daga al'amuran musulmai ba, hatta yukshafa lahu aibuhu, har sai an nuna min sirrinsa. Wa ya fi wannan bata? Wato wa ya fi mutumin da zai ce shi ba zai karɓi komai ba sai hankalinsa ya dace da shi? Duk wanda ya ce ba zai karɓi wani abu ba sai hankalinsa ya dace da shi, to ya fi kowa bacewa. Wa a'rafu usulahu, ya ce ni ba zan karɓi komai ba sai na san asalin abin. Wa lam yaqul zalika bi lisanihi, wato ko da mutum bai faɗa ba da harshensa, fa kana alaihi ra'ayuhu wa fi'luhu, ya zamanto tunaninsa da aikinsa suna kan haka. Sai ne ya ba da misali da wancan aya ta suratul nisa, aya ta 65, fala wa rabbika la yu'minun. Allah ya ce na rantse da mahaliccinka ya kai Muhammad, ba za su tabbata masu imani ba hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun tabbatar da kai ne mai hukunci game da abin da ya auku a tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan kuma ya kasance ba su samu wani kunci a rayukansu game da hukuncin da kai ba. A ƙarshe wa yusallimu taslima, sai sun miƙa wuya, iyakar miƙa wuya ga Allah. Kaga kenan ɗan adam ba shi da wata zaɓi bisa bayanin wannan aya. Idan aka ce ga hukuncin Allah da manzo, baka da wani zaɓi illa ka ɗauki dokar Allah. Qala ya ce wa haddathana al-Husayn bin Muhammad haddathana Ibn Abdul Hamid, ana ce masa Abdu ibn Abdul Hamid. حدثنا الحكم بن بشير عن عمرو بن قيس قال قيل للحكم، an taɓa tambayan wannan malami, shi ne ake kiransa Alhakam bin Bashir an-Nahdi, Alhakam bin Bashir an-Nahdi, Allah ya masa rahama. Matarran nasa ila hadhihi al-ahwa, me ya tilasta mutane suka koma bin son rai? Kala sai ya ce al-khusumatu, jayayya. Wato in dai ka bar jayayya to zaka bar bin son rai, amma duk wanda zai jayayya to zai koma bin son ransa. Allah ka tsare mu. Wa qala Sufyan bin Uyayna, Sufyan bin Uyayna shi ma yana cikin as-salaf, Allah ya masa rahama, ya ce sa'ala rajulun ibna Shubruma, akwai wani mutum da ya tambayi Abdullah ibn Shubruma, Abdullah ibn Shubruma anil iman, ya tambaye shi game da imani. Shi wannan malami da ake kiransa Abdullah ibn Shubruma ya ga Anas bin Malik, sahabin manzon Allah, kuma ya ga Abu Tufail Amiru bin Wasilata, ya ga waɗannan sahabbai, kaga kenan tabi'i ne. Abdullahi ibn Shubruma tabi'i ne. Aka mar wani mutum ya tambayi malamin, ya tambaye shi anil iman, ya mar tambaya game da imani, falam yujibu, sai bai bashi amsa ba. Summa tamassala bi hadain albaitain, sai ya maimaita waɗannan kalmomin baiti guda biyu. Ya ki bashi amsa, sai ya karanta wannan baiti: idza qultu jiddu fil ibadati wasbiru, idan na ce ku dage ma ibada, ku yi haƙuri da hukuncin Allah, asarru, sai su naci, wa qalu lil khusumati afdalu, su suna ganin husuma ce ta musu, wato jayayya. Khilafan li ashabin nabiyyi, kaga sun saba ma tafarkin sahabban annabi, wa bid'atan, kuma sun kirkiro bid'a, wa hum bi sabilil haqqi a'ma wa ajhalu, kuma a tafarkin gaskiyan ma sun fi kowa makanta da jahilci.
Wato wani ne yake tambayansa da Allah yi mun bayani yaya imani yake, yaya imani ya ce, to wannan amsar ba za a baka ba. Shine sai ya karanta baitocin nan. Ai baka da lokacin binciken yaya imani yake. Muhimmin abu shine ka yi aikin imani. Idan ka yi aikin imani sai ka tsira. Saboda haka yasa ya karanta waɗannan baitoci. Wato duk abin da zai kai ga jayayya haramun ne ga musulmi. Yana sharhu usul itiqadi ahli sunnati wal jama'a, al-imam al-Lalaka'i. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuskure, Allah ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.